Wai mamana ne ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti.
Subhanallah.
Wai za a yi mata aiki, kuma kuɗin aikin 250,000. Kanwar mamana tana da 100,000 a hannunta. Kaga ina neman cikon 150,000. Da Allah shine nake so karanta mu.
To kai yanzu da ka karɓi rancen 150,000, ina za ka same su ka biya?
Ai kaga na sha kwana da mun yawo.
Ko haka ne?
Ah, kai.
Mijin hajiya, mijin hajiya. Allah kuwa haka za ka zama.
Bayan Sumi bebin nan ko hoton ta ba mu taɓa gani ba har yanzu.
Na yi imanin idan dai ka ga hoton Sumi, ko bacci ba za ka iya yi ba. Dan fa ka gani.
Wannan ai na santa.
Kai. Ka ji mutum ne da take harkar Dubai Abuja, kai da ko Abuja baka taba zuwa ba, ina ka santa?
Mutum yadda take a bayan gidanmu.
Ko ba bayan gida ba. Ita ce, wallahi ita ce. Kuɗin da na karɓa 150,000 a wajenka ne maka ƙaryan mahaifiyata ba ta da lafiya, wallahi ita na aiko.
A abokina, tun ɗazu nake ta jiran ka, ai baka ƙara so.
Ga wayan nan, ga wayan.
Ka gani, abin da nake gaya ma kenan, ka ki yadda. Ka gani, ba gashi ba.
Zo ka kai. To ke nake jira fa. Na ga abin zaman na ai ya isa. Duk da dai muna shirin a ƙaru. Amma dai ai kuma ba ta fara jirga ni ba tun yanzu. Jaruma, jaruma. Jaruma lantana ke. Ya aka yi ciki ne?
A yau kai ne kuma anguwa?
A to ai ja ne kawai yau. Bari in shigo wani daidai wannan lokacin kawai mu zo mu dan tattauna.
To ya garin?
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya lau.
Ya baban?
Lafiya ƙalau.
Kin san wani abu?
A'a.
So nake in sanar da ke fotunanki suna nan suna zagayawa a network. Mutumin sai rasibin yake.
Kai Musa kenan.
Wallahi kin san wani abu ma da nake so in fara kwanan nan?
A'a.
So nake in fara tattara voice message ina tura masa yana karɓa a matsayin ke kike yi.
Musa.
Na'am.
Anya ko mutumin nan idan ya gane kana ga ba matsala?
Ke barin gaya miki, kina kallon wanda zai gane abu a ido ma kin gane zai gane. Ke saboda tsabar rashin basira na mutumin nan, yadda ka san da ka yake tafiya. Ke barin ga chatting din ma, chatting din da kike gani yana yi. Kwanan nan da ƙyar na koya masa ya kasa koya.
Ka ce kenan ba shi da ilimi.
To ai rashin ilimi ma in dai da tunani da basira akan mutum da kuma wayo, ai wannan duk abu ne mai sauƙi, ko baka da ilimi ba kowa ne zai gane ba.
Ka ganka?
Mahaukaci ma yake shiga babbar riga ya wuce. Shi gaba ɗaya bari in gaya miki, ba ilimin ba tunanin ba, gaba ɗaya da ka san da ɗan akuya aka yi hakikarsa haka yake.
Kai Musa.
Kan ki je na ta taɓa mutumin kwanan da zai an gizo kuɗi fa.
Ba ruwa na Musa.
To.
Kai ka saba, kai ne can kai ne can.
Kwanan nan nan ba da daɗewa ba zai turo, zan bi ta wata hanya, akwai wasu maƙudan kuɗi da zai turo, ni zan yi amfani da kuɗin.
Ni dai ba ruwa.
Eh?
Ni dai ba ruwa na.
Ke kafin da tashi ma tuni ke kin auren ki tuni ma mai bi kina da yaya uku. Ki na gaya miki fa yadda ka san da kai yake tafiya saboda tsabar jahilci. Ba abu.
Yanayin rayuwar nan yanzu kullum ta canja. Abin da za ka gani yau gobe ba shi ba ne ba. Wallahi. Wancan me yake damunsa? Tun da ya zo gurin nan ya kasa sukuni, sai ya kai ya kawo yake ta yi, da dukkan alamu kuma waya yake bugawa, waya kuma ta ki shiga.
Ka rabu da shi.
Tun ɗazu nake kallon sa yana ta zirga-zirga. Ka rabu da shi, idan dai ta dame shi maganar ya zo ya gaya mana.
Da Allah, dan Allah ku taimake ni mana.
Taimako kuma?
Wallahi tallahi ina cikin wani irin hali ne.
To.
Wallahi budurwa ta ce in gama tun shekaran jiya nake neman waya ta ki shiga. Ban san me matsalar ba. Kuma sun ce min za su taso daga Dubai su zo Abuja kuma Eh, ko ba ku yadda ba ne?
Dubai? A'a. Muna jin ka.
Wallahi ita da iyayenta ne da suka taho daga Dubai za su tsaya Abuja. Wallahi wai baya shiga, ban san ko me matsalar ba. Ku ban shawara ya zan yi.
A'a, mu ba aminanka ba ne. Musa shine amininka, don haka ka je ya baka shawara, mu ba za mu iya baka shawara ba.
Ba haka nake nufi ba. Dan Allah wannan maganar ta wuce. Dan Allah yanzu dai ku gaya min ya ya kamata in yi.
To.
Hello? Hello Sumi? Ke ce? Haba dan Allah. Wai ya aka yi wayanki baya tafiya? Me ya faru? Garin ya wayar ta lalace. To, yanzu wannan wayar waye? Kuma kuna rabuwa da ita fa kenan. Ba za mu yi magana ba? A gaskiya ni ba zan iya bari har sai daɗi ya dawo sati 2 fa. A ba zan iya bari ba gaskiya. Yanzu kin san me za a yi? Idan kika koma gida ko ki kira ni da wayan momi. In kika kira ni sai in kira ki sai in gaya miki yadda za a yi a baki sako. Yawwa, thank you. Abokina, da Allah wani taimako nake so kama.
To, taimako kuma?
Wallahi kuɗi nake so karanta mu.
Kuɗi?
Wallahi ka ga wayan nan da aka yi min saboda rikicin da ne na ɗauka su ne ce. Ashe kanwan mamana ne. Wallahi in gaya ma wai mamana ne ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti.
Subhanallah.
Wai za a yi mata aiki kuma kuɗin aikin 250,000.
Yo.
Kanwan mamana tana da 100,000 a hannunta. Kaga ina neman cikon 150,000. Da Allah shine nake so karanta mu.
To abokina. Abokina zan baka kuɗin nan. Amma yaushe za ka bani?
Nan kamar nan da sati 2 dai.
Sati 2. To kana jin mu da shi ɗayar za ka zame mana shaida tsakanina da shi. Abokina gaskiya tun da ka ce min mamanku ba ta da lafiya ni ji na shiga damuwa. Ai mamanku mamanmu ce. Kar ka samu damuwa, zan baka kuɗin nan. Za mu ƙarasa in bashi.
To ni ina nan.
To ba wani abu, mu ƙarasa abokina in baka.
Wai kai ina ka shiga ne kwana biyu gaba ɗaya ka ɓata?
Ni ɗin ai wato yau ka gani ne gobe a can balaguro na ɗan tafka na ɗanyi wani guri wallahi. A to ai me da Allah ni kwan tambaye ka ma. Wai ina su mi baby taka? Ko sun da daga Abujan kuwa?
Ai baka san me ya faru ba.
To.
Kwana biyu ina ta neman ta. Kaman zan yi hauka ban same ta ba. Ashe wayar ta ne ya lalace. Kawai sai daga baya ta same ni take ce min ai wayar ta ya lalace kaza da kaza. Na tambaye ta nawa ne, ta ce min ai 150,000. Shine ne maza na tafi wajen Ira na karɓi 150,000 rance. Na je na sai mata waya.
Amma ka yi ganganci. To kai yanzu da ka karɓi rancen 150,000 ina za ka same su ka biya? Ni dai na san ba ka da kuɗi.
To rigima uban wa ya kashe? Babu uban wanda ya kashe wallahi. Kuma ma ni da nake tunanin za mu yi aure, ai kaga na sha kwana da mun yi aure.
Kuma haka ne.
Ah, kai.
Allah ya ba mu ita ku. Mijin hajiya, mijin hajiya. Allah kuwa haka zaka zama. Wallahi mai bi ma ka rinka riƙe mata jaka kana raka ta.
Mijin hajiya.
A'a.
Ni kamata in zama mijin
To ai banda abinka ba za fa kai wahala sisi ba, sai dai ka cika.
A wallahi ba zan zama mijin hajiya ba. Wallahi ba zan zama mijin hajiya ba. Ai sai dai in zama mijin wane ne? Ga mun sunanta.
Wacce?
Sumi baby.
O mijin Sumi baby?
Eh mana.
Manta sunan da kake, lalle abin bai ratsa ka ba. Ai ko ni na riƙe sunan.
Ni da na san in ka samu kuɗi ni ma zan samu.
Ya tukunna. Wai ko kana da wani abu ne a kanta?
A gaskiya da dai ni ta faɗuwa kai ma ba za ka same ta ba, shine kawai magana.
To yanzu da ta faɗo mun ai baka samu ba.
Eh, ai shine kawai shine.
Ai da ta faɗo mun baka samu ba kuma ba za ka samu ba.
Na sani ai, amma Allah ya bani wadda ta fita wai shi.
Sunan wani aboki Ka gani, ka gani kwalelanka.
To na ji kwalelan na anan, barin gidan ni ma to tunda dai dama daren ya raba, barin shiga gida.
Kyau haka? Da. Wannan ai kowane ne ya samu wannan zankaɗaɗɗiyar budurwa ai ya bi. Wai zankaɗa ziya. Kai, na san iskanci. Akwai dalilin su.
Wai ka dame mu da maganar Sumi Baby, Sumi Baby. Bayan Sumi Baby nan ko hotonta ba mu taɓa gani ba har yanzu.
Ai na yi imanin idan dai ka ga hoton Sumi, so ko bacci ba za ka iya yi ba.
To.
Dan fa ka gani. Kaga?
Mu gani, mu gani. Wannan ai na santa.
Kai, kai, kakkan yana mun wayo.
Da gaske nake ma, na san wannan.
Ka ji mutum ne da take hankar Dubai, Abuja, kai da ko Abuja baka taba zuwa ba, ina ka santa?
Ikon Allah. Mutum yadda take a bayan gidanmu, a bayan gidanmu fa take.
Ko ba bayan gida ba?
Ƙwarai kwa.
Bayan gida ko?
Abokina, ba ma irin wannan wasan da kai. Tunda na gaya ma na santa a bayan gidanmu take, ka zo mu je ka gani. Har gidansu zan kai ka.
Ka gani fa ba na son irin wannan wasa. In wasa kake ka daina.
To shikenan. Inda babu ƙasa a nan ake gardamar rigima, ka zo mu je gidansu ka gani.
Ƙwarai kuwa, wannan shine, ku je ku ga gidan.
Mu je. Taso mu tafi mana.
To mu tafi.
Wai abin da ka faɗa kuwa ka tabbata?
Insha Allah gaskiya nake gaya maka.
Australia fa ka ce mu.
Ga Australian ta kaya a nan. Yawwa, ga ta nan ma ta fito.
Ita ce, wallahi ita ce.
Lafiya?
Kuɗin da na karɓa 150,000 a wajenka, ne maka ƙaryan mahaifiyata ba ta da lafiya, wallahi ita na aiko.
Ina kuɗin da ya aiko miki da su?
Ni wallahi ba ruwana, Musa ne. Yana amfani da hotuna na, yana amfani da muryata. Ko kuɗin da ka bashi ma ni wallahi ban san an bashi ba. Ba ruwana.
Wannan Musa kike magana ne?
Musa abokinka.
Yanzu na Musan yake, a ina zan gan shi? Kaga zama bai gama ba. Mu je, mu je duk inda yake mu same shi.
Kai.
Eh, arna. A abokina, tun ɗazu nake ta jiran ka, ai baka ƙara so.
Ga wayan nan, ga wayan.
Ka gani abin da nake gaya ma kenan, ka ki yadda. Ka gani ba gashi ba.
Zo ka kai.
Nan zan kawo maka.
Ina kuɗi na?
Suna nan zan ɗauko.
Ina kuɗi na?
Suna nan zan ɗauko maka, wallahi suna nan zan ɗauko maka. Ka ba shi haƙuri mana da.
Maganin ka kenan.
Amma tana da matsala.
Wannan ita ce Zainab ko?
Ya aka ka gane?
Ai da ganinta da ganin idanta. Haba Husna, me wannan kuma? Yarinya ta yi aiki ta gaji kawai ta zauna tana kallo. Kin zo ne kin kore ta tashi tafi gida.
Har in za ta samu damar zama da mijina har tana kallo da shi.
Amma fa kar ki manta, ke kika nemi cewar kina buƙatar a ringa taya ki aiki a gidan nan.
Kowane aikin cikin gidan nan na yadda zan dinga ɗaukewa, zan yi abuna da kaina.
To gaskiya bari in gaya miki Husna, in dai wannan layin kika biyo ba mai ɓillewa ba, don haka gwara maza maza ki canza shawara. Wannan wani irin rashin mutunci ne da rashin albarka.
Na ga alama fa kana son yarinyar nan ne fa.
So kuma?
In ba kana son ta ba, me yasa a duk lokacin da na kore ta sai ranka ya ɓaci sosai?
Zaman mu da ke na amana ne.
To, waye sani?
Hakikanin gaskiya na saba da yarinyar nan. Kuma na son yarinyar nan saboda
Har in kana so na kuma kana son zaman lafiya a cikin gidan nan, to wallahi sai dai mu bar unguwan nan.
Ta kasance kuma tana ɗebe min kewa musamman lokutan da ba nan.
Yaƙi da zuciya.